Kaga nan wajen wannan ayar wato tana sanar da mu ba za ka zama cikakken mumini ba, ba za ka zama cikakken musulmi ba, sai ya zamo wato duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hukunta kaji ya yi ma. Kada a samu ƙaiƙayi ko da musƙala zarratin ne akan wani abu da ya shafi sayyidina rasulullahi, ko abin da ya hukunta, ko wani abu na aikin annabi, ko wani abu shugaba yana so, kai ma ka ji kana son wannan abun. Abun kuma da kaga hadarar ba ta buƙata, kai ma ka ji baka bukatarsa. Sannan za ka zama cikakken mumini. Shine can yake cewa a cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini a haƙiƙa ba har sai duk abin da shugaba ya zo da shi sai ya ji ya dace da san ransa. Duk abin da shugaba ya zo, duk abin da aka dangana shi aka ce wannan na annabi ne ko aikin annabi ne ko shugaba ya faɗa, to sai ka ji wannan abin zuciyarka ta yarda da wannan abin shine daidai. Amma ka ji wani abu na shugaba ne maka ƙaiƙayi, wani aikin shugaba ka ji ne ma ƙaiƙayi bai ma ba, to imanin ka da raguwa. Kada kai da ka je wa Allah akan haka. Shine kaga yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wani maɗinki da ya gayyaci shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wata walima. Shugaba ya tafi tare da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Anas. Kaga da suka ji ya kawo walimar da ya da busasshen nama kamar kilishi da kuma wani romo haka, akwai irin kamar dangin su kulubutu, kamar ka ce irin su gurji ɗin nan a ciki. Anas ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya tatabba'u dubba min hawalail qas'a. Anas ya ce sai na ga shugaba yana bin duk inda kamar wannan gurji yake ko irin dangin suka bewa a cikin akushin nan, sai na ga shugaba yana ɗaukan sa yana amfani da shi. Anas ya ce falan azal uhibbu dubba min yawma izin, tun daga sannan ni ma sai na ji ina son dubba'u, tun da na ga shugaba yana son wannan sai na ji ni ma ina so. To haka ake so ka zama. Kada ka yadda a rawaito wani abu sahihi tabbatacce daga shugaba cewa wannan aikin annabi ne ko kuma shugaba yana son abu kaza, kai kuma ka ji ra'ayinka ai abin nan bai ma ba, wallahi akwai haɗari. Duk aikin annabi ka ji yayi ma, kuma ka ga sai ka miƙa wuya miƙawa zuwa ga annabi. Duk abin da shugaba ya hukunta to ka ga wannan abin yayi ma, ya dace da son zuciyarka bai dace da son zuciyarka ba, aikin annabi shine daidai. Abin da ya saba da na shugaba wannan ka ɗauke shi shirme hauka. Duk abin da ya saba da aikin annabi, kamar da Maulana Shebra yake cewa fammabalan yonin aulaninin wa markasun bimuha ilaihim halla anka habala. Shau yake cewa wani mustalanan da mustamax irin wanda suka zo da irin tsari na burguzu da irin tsarin nan na yanzu, irin tsarin na Yahudu. Shi ya ce karbu da wa'annan, ya ce duk hauka ne, ai ba wahayi ake musu ba. Ya ce duk wani tsari wanda zai zama ba tsarin Allah ba, ba tsarin shugaba ba, Maulana Shebran ya ce karbu da wannan hauka ne. Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah abin da shugaba ya shimfiɗa ya ce shi ne daidai, halla an ka abala sallallahu alaihi wasallama.